Assalamu alaikum. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci akan a buɗe kes ɗin gaggawa akan laifukan yaƙi domin tuhumar ƙungiyar Rapid Force, ma'ana RSF, wadda ke gudanar da ayyukan tashe-tashen hankula a ƙasar Sudan. Ƙungiyar ta Amnesty International ta zargi wannan ƙungiya da ɗaukan wani laifin wani hari wanda aka kai a guraren 'yan gudun hijira wanda ke fama da tashe-tashen hankula a cikin yankunan na ƙasar Sudan, wanda harin aka bayyana cewa ya yi lahani matuƙa tare da illa ga wanda suka kasance mata da kuma ƙananan yara da dattawa. Amnesty ta yi kira da cewa duk yadda ake ɗaukan babban laifi na yaƙi, wannan laifi ya wuce haka, wanda ta bayyana cewa an kai farmaki akan waɗanda suka kasance mata da kuma yara ba tare da bambancewa ba, sannan an yi amfani da bindiga akan waɗanda suka kasance mata da yara ba tare da bambancewa ba. Idan muka dangana zuwa ƙasar Pakistan kuwa, an bayyana cewa tashin bama-bamai ya yi ajalin wasu sojojin gwamnati mutum uku a ƙasar ta Pakistan sakamakon waɗansu ayyuka da aka bayyana cewa suna kasancewa ne daga gurin waɗansu da ƙungiyoyi da ke riƙe da makamai wanda aka bayyana cewa suna ɓoye a cikin tsaunuka da ke yankunan. Kafafen watsa labarai na duniya sun rawaito cewa al'amarin ya faru ne a lokacin da jami'an ke sintiri a bakin wani yanki da aka bayyana shi da Khyber, inda aka bayyana cewa wani maɗaukin abu wanda yake ƙunshe da bama-bamai ya samu fashewa, wanda hakan ya jawo rasa rayukan aƙalla jami'ai guda uku a take a gurin. Idan rahotannin namu suka dangana zuwa ƙasashen Tarayyar Turai kuwa, zuwa yanzu an tabbatar da cewa ƙasashen sun cimma wani ƙuduri wanda aka shafe tsawon watanni ana tafka muhawara a kansa. Wani dokokin ƙudurin suka buƙaci ƙasashen Tarayyar Turai da su janye daga siyan makamashi a hannayen ƙasar Rasha, inda aka bayyana cewa tsare-tsaren sun dangana ne akan yunƙurin yanke hukunci akan abubuwan da suka shafi kasuwanci, makamashi da kuma al'amuran tsaro, inda aka bayyana cewa zuwa yanzu ƙasashen sun cimma ƙudurin janye al'amuran siyayya daga gurin ƙasar Rasha nan da cikin shekarar 2027 mai zuwa idan Allah ya kai mu. Sai dai masu sharhi sun bayyana cewa wannan mataki da Tarayyar Turai ta ɗauka fa ba wai kawai akan al'amarin kasuwanci bane ba, har ma yunƙurin ganin cewa ta rage dogaro da ƙasar Rasha a gurin harkar cinikayyar makamashi. Kasancewar ƙasar Rasha an bayyana ta a matsayin wata giwa wacce ke riƙe da mafi adadin kashi na asalin makamashin da ake amfani da shi na iskar gas a cikin yankunan ƙasashen Tarayyar Turai, wanda zuwa yanzu wannan matsaya da aka cimma ta shawo kan abubuwan da aka yana cewa ci gaba da alaƙa da ƙasar Rasha gurin samar da makamashi a ƙasashen Tarayyar Turai. Da ƙasar Philippines, rikicin siyasa ya juyo inda ya rikide kuma babbar zanga-zangar dubun dubatar al'umma a cikin ƙasar. An bayyana cewa a wannan shekaru an samu manya-manyan jami'an gwamnatin ƙasar da wata badakalar kuɗaɗe wadda aka ayyana cewa an cire waɗannan kuɗaɗen domin magance afkuwar bala'in ambaliyar ruwa. Sai da zuwa yanzu ana zargin wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Philippines da yin habzi da waɗannan kuɗaɗe, inda dubun dubatar al'umma ke kiran manya-manyan jagororin shugabancin ƙasar akan su yi murabus tare da ajiye muƙamansu, biyo bayan zargin da al'ummar ƙasar suke yi a tsakanin manyan shugabannin nasu akan cin hanci da rashawa. An bayyana cewa dubban matasa 'yan ƙasar ta Philippines sun cika wani yanki da aka kira da yankin mulki na Manila, wanda suke yin kiraye-kiraye akan cewa wajibi ne a samu sauyi domin tabbatar da cewa dukkanin waɗansu ayyuka waɗanda aka ware kuɗaɗe a kansu, to wajibi ne waɗannan kuɗaɗe da aka ware kuma waɗannan ayyuka su kai kan waɗannan al'umma da aka ware waɗannan kuɗaɗe domin su.